Kamar Cleopatra, ita ma fir'auna ce a Misra. Ita ce kusan sananniya a cikin matan da suka mulki Misra. Sarauniya Queen Cleopatra.
To, mace ta mulki ƙasar.
Eh, ta mulki ƙasar.
To, ita wace ce wannan?
Ah, babba ce gaskiya. Kusan ita gaskiya ta yi yaƙi ma. Kuma da ƙarshen ta izo ma Rumawa su ci ta da yaƙi, kaga ai ɓuya ta yi, maciji ya sare ta. Shi sa ake har harkar tsafi da ita, harkar tsafe-tsafe irin wannan da Cleopatra ɗin. Ka gane ko? Ta yi tsafe-tsafe ne, ta kawo ci gaban tsafe-tsafe a Misra, ita Cleopatra. Amma ita ma fir'auna ce, tunda sarauniya ce a Misra, a Egypt. Ka gane? Kuma waɗannan fir'aunonin da ka gani, duk wanda ya mutu ana masa pyramid. Misra gari ne mai haɗaka gaskiya. Kaga in ka je Misra, za ka tadda al'adar Rum da al'adar Girka da al'adar Turkiya da al'adar wannan Albania da ma al'ada ta Latin, irin ƙasashen Faransa da Spain da Portugal, da ma kuma al'adar wato Ibraniyawa, ma'ana Yahudawa, da kuma al'adar Larabawa. Kuma duk wannan an fi samun sa a wani gari da ake cewa Askandariya, ko kuma ka ce Alexandria. Ka san daga ina ya samu sunan? Daga Zulkarnaini ne samu sunan. Ashi Zulkarnaini sunansa na gaskiya Askandaru ibn Failakus Ar-Rumi, Askandaru dan Failakus Barume.
Mutumin Rumu kenan.
Eh, mutumin Rum. Rum ɗin ma wani yanki ne da ake cewa Macedonia, a nan yake. Ka gane? To, shi Alexander the Great, ma'ana Zulkarnain, ai ya zo ya zauna a nan Askandariya ɗin. Gari ne a gefen kusa da Mediterranean Sea, kusa da ruwa mai yawan bishiyoyi na dabino da ni'ima da ruwa. To, ya zo nan ya zauna kafin ya tsallaka ya shiga Asiya, ije gwagwarmaya a India da China da Japan da Rasha da sauran ƙasashen gabas. Ya ɗan yi zango a nan wajen. To, shi sa sai aka sa wajen sunansa Askandar, sunansa sai aka sa mata Askandariya.
Askandariya.
Ka gane? Da Turanci kuma sunansa Alexander the Great, sai aka sa wajen Alexandria. So da ya ɗan zauna a wajen dan wani lokaci kafin ya tafi. To, daga nan aka samu sunan a Alexandria. To, ita Alexandria da yake a bakin ruwa take, to za ga Rumawa sun zo sun zauna, Turkawa, mutanen Portugal, mutanen Girka, mutanen Albania, duk sun zo sun zauna. So da haka akwai al'adu da yawa, cakuɗa cakuɗa da auratayya da aka yi, intermarriage kenan, tsakanin wannan kabila da wannan jinsi da wannan yare a nan a Askandariya a Misra. Kuma a nan addinin Kiristanci ya fara yaɗuwa a Misra, a Askandariya. Saboda ta ruwa duwar sun shigo sun kawo addinin Kirista cikin Misra. Saboda haka addinin Kirista ya daɗe, shekara sana ga maka 300 kafin Musulunci ya je Misra. Su ake kira waɗannan Ƙibɗawa, Coptics. Coptics kenan, ma'ana Ƙibɗawa kenan, duk Kiristoci ne asalinsu. Eh, kuma wancan yare da na faɗa maka na ainihi na Misra, hieroglyphics, su suka fara koyar da wannan yaren hieroglyphics da kuma irin harfansa, su suka fara koyar da irin waɗannan duk a cikin ƙasar Misra.
To, zai zama asali na wani ɓangare na ƙasar kenan.
Eh, Alexandria ba. Shi yasa kaga a Misra wato abubuwa da yawa sun yawa. Akwai yaren Ibraniyanci, akwai yaren Girka, akwai Larabci, akwai kuma shi wannan hieroglyphanci shi ma a cikin Misra. Sun fi yawa waɗannan yarukan a cikin Misra. Kuma da muke magana fir'auna, fir'aunoni fa akwai maza akwai mata ma fa. Yanzu ka kamar Cleopatra, ita ma fir'auna ce a Misra. Ita ce kusan sananniya a cikin matan da suka mulki Misra, sarauniya Queen Cleopatra.
To, mace ta mulki ƙasar To, ita wace ce wannan?
Eh, ta mulki ƙasar. Ah, babba ce gaskiya. Kusan ita gaskiya ta yi yaƙi ma, kuma da ƙarshen ta izo ma Rumawa su ci ta da yaƙi, kaga ai ɓuya ta yi, maciji ya sare ta. Shi sa ake har harkar tsafi da ita, harkar tsafe-tsafe irin wannan da Cleopatra ɗin. Ka gane ko? Ta yi tsafe-tsafe ne, ta kawo ci gaban tsafe-tsafe a Misra, ita Cleopatra. Amma ita ma fir'auna ce, tunda sarauniya ce a Misra, a Egypt. Ka gane? Kuma waɗannan fir'aunonin da ka gani, duk wanda ya mutu ana masa pyramid. Ka san pyramid?
Wannan dalar gyaɗa.
Wani abu kamar dalar gyaɗa.
Gani.
Eh, pyramid. To, duk inda kaga pyramid, to kabarin fir'auna ne.
A Misir kenan.
A Misra, eh.
Kenan wannan Duk gine-ginen da ake cewa ba a san su waye suka yi su ba.
Eh, mutane ne suka yi su, 'yan Misran, amma dai kabari ne na kowane sarki, Fir'auna kenan, idan ya mutu. Za a sa shi a cikin kabarin, za a ɗauko wani gari na al'ada a cakuɗa da wasu abubuwa nasu, sinadaransu, za a shashafe jikin mutum, za a sa shi a cikin bandeji a nannaɗe shi. Shi suke kira mummy. Mummy, hanyar yin wannan ita suke kira mummification. Ka gane? Ba a nan mutum da bandeji tas gawa, bayan shashafa mata waɗancan sinadarai, a nan naɗe ta da bandeji, sai a sa ta a wani akwati na dutse wanda suke kira sarcophagus. Sai a sa ta a sarcophagus, shikenan, sai a shigar da shi cikin wannan pyramid da abincinsa na zamaninsa, da rubuce-rubuce na zamaninsa, da kayan al'ada na zamaninsa, sai a je a binne shi a ciki. A can ƙasa za ga tsani ake sa a ƙasa, sai a je can ƙasa sai a sa shi a cikin kabari, shikenan.
To wannan pyramid ɗin yana da bambanci da wanda mutanen Annabi Musa, Fir'aunan zamaninsa, ya tirsasa su suka riƙa yi?
A ba shi da bambanci ai. Ai al'adar su ce gina pyramid. Kuma wannan pyramid ɗin da kake gani, za ka tada bricks, ma'ana tubali, an gasa shi, an sa masa zana, an taka, an kwaba, sannan an gasa shi a wuta ya yi kwari. Kowane pyramid akalla akalla ba zai gaza wannan bricks ɗin ba, ma'ana a tubali miliyan 3 ko miliyan 5 wanda aka gina shi. Tubali miliyan 3 fa ko miliyan 5 a duk pyramid. Kuma ga wani mutum 150,000 suka gina shi, wani mutum 300,000, wani mutum 500,000. Ya danganta da yawan bayin da gwamnati take da shi a zamanin. Ai bayi ne suke ginin, yan ƙasa kuma suna shugabanci. To da aka sai aka sa bayi suka ta gina pyramid. In ka je wani gari Giza a Misra, a nan ne garin da ya fi ko ina pyramid a cikin Egypt, Giza. Akwai wani pyramid ma za gan shi da siffar kamar zaki, Sphinx. Sphinx, in ka je za gan shi da siffar zaki. Ruwan sama ko wani abu duk baya rauzayar da shi. Duk wannan pyramid ɗin da ka gani, tun kan Annabi Musa ake gina pyramid a Misra. Wannan ya nuna maka sun sami ilimin engineering da ilimin lissafi da ilimin Eh, mathematics da kuma engineering, hama da architecture, ilimin zane da gini, da kuma ilimin da ya shafi taurari.
architecture ko?
Misra ta kware da Ilimin taurari sosai.
Ilimin taurari.
Ai da ilimin taurarin, wani abu da suke cewa horoscope.
Horoscope.
Za a sa a gaba kawai zaka ga, alal misali, me za a yi gobe, me za a yi jibi. Da irin wannan ilimin suka gano ai za a haifi wani jariri daga Banu Isra'ila, zai rushe mulkin Fir'auna. Daga horoscope. To da aka Fir'auna dama su ne a fadarsa sun kewaye shi. Dama a lokacin masu baka shawara dole sai masu tsafi ko kuma masu ilimin horoscope ko kuma ka haɗa gaba ɗaya. Suka gaya mar, shine ya je na ta kashe a jariran Banu Isra'ila maza. Yuzabihuna abna'akum wa yastahiyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Sai je na ta kashe su, yana kashe mazan, yana ƙyale matan, ka gane? Amma da yake Allah ya so, sai ya sa masa yana a idansa, wanda yake nema ma abincin gidansa yake ci, abincin gidansa yake ci, a gidansa zai rayu ma bai a gabansa zai rayu bai sani ba. Yana neman sa a can wani gun, amma kuma yana wajensa, saboda Allah ya sa mai yana a ido. To Misra gaskiya babbar ƙasa ce, kuma mutane da yawa sun mulki Misra, mafi akasari waɗanda ba 'yan ƙasar ba.
To ita dama tarihi ya nuna.
Eh, mafi akasarin waɗanda suka mulki Misra ba 'yan ƙasar ba ne, mafi akasarin su 'yan Albania ne. Akwai wani Muhammad Ali, ka gane, a ƙarni na 18 shi ma ya shugabanci Misra, ka gane ko? Akwai waɗanda suka zo daga ƙasashen Girka, su ma sun shugabanci Misra. A ina jin Misra, wato tun daga Fir'auna bata ƙara samun wani shugaba ɗan Misra ba sai lokacin a Sarki Fuad da kuma Sarki Faruk. Kaga sama da shekara 3000 kenan da wani abu ba a samu ɗan Misra yana mulkinta ba. Duk foreigners, 'yan ƙasar waje, su suke zuwa su mulki ƙasar Misra.
Annabi Yusufa ma kaga zuwa aka yi da shi.
Shi ma Annabi Yusuf zuwa aka da shi, shi ma Muhammad Ali zuwa yi, sannan Faransa sun je, sannan Turawan Ingila sun je, ka gani, irin su Lord Cromer, shi ma kaga zuwa ya mulki Misra, ɗan Ingila ne ai. Kuma sannan a Turkiya ta mulki Misra. Ai daga Turkiya ne aka turo Muhammad Ali, ka gane, izo ya mulki ita Misra ɗin.
AMC Hausa, hasken al'umma.